Ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba za ka rantse cewa Annabi ya faɗa ba. To wannan ta sa shi mai maganar yake ganin ko dai ban fahimce shi ba, ko kuma akwai wasu hujjoji da zai iya faɗa min wanda ban san su ba. Saboda haka yayi magana akai dan ya ƙara fito da hujjojinsa. To alal haƙiƙa, tunda na ga maganarsa, tun lokacin da na ga maganarsa, ai ta daɗe, galibi ba na son in yi magana akan abu in ba munasaba ce ta zo ba. Wannan ma maganar da nake yi yanzu, ganin haɗarin matsalar shi yasa nake magana akan ta. Duk matsalar da ta shafi maganganun manzon Allah, hadisansa, a ba da wata ƙofa da wasu za su riƙa shakar iska suna ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wata ka'ida ta banza, to dole ne a tsaya yi magana akan ta. Ba dan haka ba, ba abin da zai sa in ɗauki wani lokaci ina magana akan wannan. An sani ɗabi'a ta wajen karatu, karatu kawai muke. To amma idan abu ya zo wanda yake da muhimmancin sai an yi tsokaci akai, ba laifi, musamman ma idan ya zanto zai bar baya da ƙura. Wannan ba ƙura zai bar baya da ita ba, gobara zai bar baya da ita. Saboda abin da zai taɓa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jawo wa mutane tantama akan maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, babu shakka ba abu ne kankani ba. Tun lokacin da yayi maganar, na san wannan maganar da yayi ta kwanan nan ita ce ta sashe waccan maganar. Maganar cewa nusus ana raba su zuwa ga mutawatir da ahad da kuma alqat'i da azzanni. Wannan karatu ne wanda duk wani wanda yake, kamar yadda shi ma ya faɗa, ƙaramin ɗalibin ilimi ya san wannan. Na tabbata kuma baya shakkar cewa zai sani cikin ɗaliban ilimin. Saboda haka ni ma na san wannan, mun karanta shi, mun karantar da shi. Na fi sama da shekara 20 ina karantar da wannan abin da yake faɗa. Ɗalibai na da nake karantarwa duk sun sani. Saboda haka ba sabon ilimi ba ne, kuma na tabbata dukkan wani wanda yake karatu na addinin musulunci, idan sai ya buɗe, duk maganganun da ya ba wani sabo a ciki, illa iyaka dai wasu jahilai ko wasu batattu ko wasu kiɗimammu can su dinga zanin kamar an zo da wani sabon ilimi. Amma maganar raba nusus, musamman abin da ya shafi al'akhbar zuwa ga al-mutawatir da al'ahad, wannan wani abu ne wanda an ma kutso da shi cikin ilimin hadisi da tun muna aji ɗaya a karatu aka yi wannan karatun. Saboda haka an kutsa shi, an sa shi cikin ilimin hadisi, duk da baya ciki kamar yadda Ibn Salah ya yi ishara, ko shi kansa Al-Khatib al-Baghdadi, wanda shine farkon wanda ya fara saka mabahis na tawatur a cikin ulumul hadith, maganarsa tana nuna cewa baya daga cikin abin da malaman hadisi suka ɗauka da muhimmanci har suka shigar da shi cikin babin ilimin mukansu. Da haka Ibn Salah da ya kawo, sai da ya sarraha wannan a cikin littafinsa Ma'rifatu Anwa'u Ilmi al-Hadith, wanda aka fi sani da Muqaddimat Ibn Salah. Saboda haka abu ne wanda yake ma'ruf, sananne. Sai dai abin da ya kamata ‘yan uwa musulmi su sani shine a wannan kashe-kashen abu a ce ya tabbata amma yufidu dhanna ko yufidu al-yaqin, wato ka tantance abu tsakanin wanda yake ba da fa'ida na zan da wanda yake ba da fa'ida na yaqini. Wannan saboda mutawatiri ne, an harboito shi ta hanyar ganganko, wato jama'a an jama'a har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ɗaiɗaiku ne suka ruwaito, mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ba su kai adadin da za a kira abin tawatir ba. Don haka wannan shine yufidul, wannan yana fi ifadatul ilm, wannan yana ifadatul dhann. Wannan wani abu ne wanda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a san wannan rabe-raben ba. Haka nan lokacin khilafar rashida, al-khulafa'ur rashidun, ba a san wannan ba. Lokacin sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'in, har ma lokacin a'immatul huda ba su san wannan kashe-kashen ba na karkasa nusus, a ce wannan Yana nuna tabbas, wannan kuma akwai zato. Asalin waɗanda suka shigo da shi sun shigo da shi ne da wata manufa, sun shigo da shi ne da wata manufa, kuma manufar ba mai kyau ba, manufar da za ta ja a yi watsi da kaso mafi yawa na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ake aiki da su, ko dai a babin aƙida ko kuma ma har a babin shari'a ɗin, kuma a ba ma wasu ƙofar da za su yi inkarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko dai al-inkarul kulli ko al-inkarul juz'i. To kuma wannan kashe-kashen ya haifar da haka ɗin. Kusan duk waɗanda suka riƙa sukan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama suna kwasar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama masu yawa suna watsar da su, sun riƙe wannan kashe-kashen, kasa abin gida biyu sun riƙe shi. Za mu ga Mu'tazila ko umuman aljahmiya cikin su, Mu'tazila da al-Asha'ira da al-Maturidiyya, duk sun riƙe wannan wajen watsi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam al-ahad a babin aqida, saboda sun ce al-ahad la tufidu illa adh-dhann, la tufidu al-yaqin. Saboda haka shi ita kuma aqida wani abu ne da ake son tabbaci, amma idan akwai ihtimal, akwai yiwuwar a iya cewa abin nan ba gaskiya ba ne, to bai kamata a sashi a babin aqida ba. Kawo wannan ka'ida ta ba su dama suka zubar da dukkan nusus da suka zo a babin aqida, idan dai har a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Kai ba ma iya nan ba, hatta shi kansa Alqur'anin da yake maganar cewa thubutuhu thubutan qat'iyan, ya tabbata ne ta hanyar alqat', wato hatta shi Alqur'anin masu wannan ka'idar ba su bashi ba, tunda suna da abin da ake kira da qat'iyyus thubut da kuma qat'iyyud dilala. Akwai al-qat'iyyatu fi thubut, akwai kuma al-qat'iyyatu fi dilala. Ya zama na abun haka ya tabbata, babu wani ko ihtimal kowane iri babu, laysa fi ihtimal kowane iri, babu wani abin da zaka iya cewa akwai yiwuwar wani yayi kuskure. Sannan kuma ya zama na ma'anar da take yake nunawa ita ma babu wani ihtimali a ciki. To ta wannan babin ne sai ya sa Alƙur'ani shi kansa sai suka ce Alƙur'ani, nususul kitabi was sunna, suka hada su gaba ɗaya, suka ce dalilun ne lafzi, dilalatuha dilalatu dilala ce lafziya. Saboda haka dilala lafziya kuma ba za ta zama qat'iyatu thubut ba har sai ta wuce wasu, wato abin nan, wasu shamakai da suka sanya guda 10, wanda Abubakar Arrazi Ibn al-Khatib ya ambace su a cikin littafinsa mai suna Muhassalu Afkaril Mutaqaddimin wal Mutaakhirin. A ciki ya faɗi wasu abubuwa guda 10 waɗanda gina su yake kiransu kanunut ta'wil, cewa sai lafazin Alƙur'ani ya cika waɗannan ƙa'idojin sannan zai zama hujja, sannan zai zama hujja qat'iyya. Daga ciki ya zama na in dai lafazi ne da aka ruwaito, sai ya zama an samu ismatul ruwat, sai an samu sihhatul i'rab wat tasrif, sai an samu abin da ya shafi adam wujud al-ishtirak wal majaz wal naql wal nasakh wat taqdim wat ta'khir wal idmar wa adam al mu'arid al aqli. Duk waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda bayanin su yana ɗan wahala a iya ganewa da sauƙi, amma duk mai karatu ya san cewa waɗannan abubuwa da aka saka wani wegi ne aka sa wa shi Alƙur'ani dan a ce shi kansa Alƙur'ani ba zai iya tabbatar da aƙida ba sai idan ya zo da wata ma'ana guda ɗaya wacce ba za ta iya ɗaukar ta biyu ba. Saboda haka shi kansa Alƙur'anin duk da sun tabbatar da cewa qat'iyyut thubut ne, amma suna shakkar ayoyi da dama su ce qat'iyyud dilala ne. Dan bai dan abai da mutane zuwa ga tunani na hankali kadai, ya zama da tunanin hankali kawai za a tabbatar da sifofin Allah. Abinda duk ya saba wa hankalin mai tunanin to ba zai zama sifa ta Ubangiji subhanahu wataala ba. Saboda haka suka yi watsi da sifofin Allah da dama, cewa sun tabbata ne da nusus waɗanda suke Ko da sun kasance qat'iyyud dilala ne, qat'iyyud thubut ne, ba zama qat'iyyud dilala ba. Kaga ashe shi wannan makamin an yi amfani da shi hatta wajen ture ayoyi da dama na Alƙur'ani, ba wai hadisai kaɗai ba, don kada mutane su zaci cewa kawai a iya hadisai barnar abin take. Hatta a cikin Alƙur'ani, nassoshin Alƙur'ani da dama sun yi tawilin su, ba su iya tabbatar da zahirin abin da suke nunawa ba. Wannan idan mutum ya duba littafin As-Sawa'iqul Mursala na Ibn al-Qayyim, ya kira wannan da suna at-tagut. Naji shine ma farko ya fara kawowa tagutul awwal, ya kira wannan ka'idar tasu da sunan tagut saboda amfani da ake yi da ita wajen a rushe maganganun Allah da manzansa. Saboda haka lokacin da nake magana ta, ba wai ban san da wannan ba, sai dai shi wannan abin da shi yanzu yake faɗa ni shine bai yarda da shi ba ai. Saboda haka kaga ya zama abin da ake cewa al-ihtijaj bi mahallin niza, al-musadara ala al-matlub. Kazo kana ma mutum hujja da abin da shi yana wannan abin yake suka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika manzanninsa ɗaiɗaiku zuwa ga mutane daban-daban su kirawo su zuwa ga musulunci, ba tare da ya duba cewa mutum ɗaya ba zai iya tabbatar da magana ba saboda akwai ware kuskure. Annabi ya aika Mu'az ibn Jabal, ya aika Ali ibn Abi Talib, ya aika Abu Musa al-Ash'ari, ya aika mutane da dama wanda suka fita suka yi da'awa zuwa ga musulunci. Hadisin Mu'az ibn Jabal mashhur, yana cikin sahihaini, da Annabi sallallahu alaihi wasallam tura shi zuwa Yaman, yace: "Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah." Shahadatu an la ilaha illa Allah ita ce kololuwar aqida. Mutum ɗaya ne Annabi ya ce ka je, farkon abin da zaka gaya musu shine maganar tauhidi. A wani lafazin, falyuwahhidullah, ka gaya musu su kadaita Allah. To kaga abin da ya shafi tauhidi da abin da ya shafi tabbatar da arkan na musulunci gaba ɗaya, wanda duk suna cikin babin da ba za su tabbata ba sai da abin da yake qat'i ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai shayin ya aika mutum ɗaya ba. Haka nan ya aika manzanninsa da wasiƙu zuwa ga sarakunan, manya-manyan sarakuna na ƙasashe a lokacinsa, zuwa ga su abin nan al-Muqawqis, zuwa ga Hiraql azimur Rum, zuwa ga Najashi na Habasha, zuwa ga mutane da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika. Mutane ɗaya ɗaya ya ringa aikawa. Ba wanda ya yi da'awar cewa hujja ba za ta tsaya masa da mutum ɗaya ba, cewa sai an samu gangan ko sai an samu tari, sai an samu jama'a jama'a sannan hujja za ta tsaya. Haka nan a lokacin sahabbai, sahabbai sun fita sun yi da'awa ɗaiɗaikunsu. A lokacin Sayyidina Umar ya dinga ya ta aika sahabbai zuwa ƙasashe daban-daban, ya tura wasu Sham, ya tura wasu Iraq, su je su isar da musulunci, su karantar da addini. Babu wanda ya taɓa cewa da'awarsu a matsayinsu na mutane ɗaiɗaiku ba za ta zama hujja ba, ko kuma a'a, wani zai iya ƙaryatawa, ko wani ba zai iya rantsewa cewa abin da suke faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya aiko su da shi ba. Saboda haka wanda zai karanta sirar Annabi da sirar khulafa'ur rashidin da sirar sahabban Annabi umuman, zai ga cewa wannan ka'idar babu ita. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya gaya ma wani hadisi baya tantama akan abin da yake gaya masa, dan ya san cewa ba sa yi wa juna ƙarya. Haka Albara ibn Azib yake faɗa, haka Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri da Anas ibn Malik, ce: ma kullu ma haddathnakum an rasulillahi sami'nahu min ba'dahu sami'nahu wa ba'dahu lam nasma', ولكن يحدث بعضنا بعضا ولا يكذب بعضنا بعضا. Ba duka abin da muke gaya muku cewa Annabi ya faɗa, Annabi ya faɗa daga gurinsa muka ji kai tsaye ba, sai dai sashinmu yana ba mu labarin abin da Annabi ya ji Annabi ya faɗa. To da mun ji mu ma sai mu ɗauka mu isar, dan mun san cewa sashinmu ba yi wa sashi ƙarya, ba ma yi wa junanmu ƙarya. Ashe kaga abin da ake buƙata shine a samu adalatul ruwat, wanda za su ruwaito magana su zama adalai ne, su zama masu gaskiya ne, masu amana ne. Ba ma shakka akan gaskiyar ɗaiɗaikun sahabbai ko jama'a su gaba ɗaya.
Ba ma shakka cewa Abu Huraira abin da yake rawaito mana daga Annabi gaskiya yake rawaitowa. Ba ma shakkar abin da Aisha radiyallahu anha ta rawaito daga Annabi gaskiya take faɗa ba. Ba ma shakkar Ibn Umar, ba ma shakkar Abu Sa'id al-Khudri, ba ma shakkar Jabir Ibn Abdullah cewa ba za su yi wa Annabi ƙarya da gangan ba. Ballantana kuma Abubakar da Umar da Usman da Ali, ba ɗaya da muke shakka. To haka nan duka wanda ya karanta tarihin ilimi na hadisi, yadda ake ruwaito hadisi, ya san akwai waɗanda a tarihinsu ba za ka taɓa tuhumar su da ƙarya ba. Ba ma tuhumar Malik ibn Anas da ƙarya, ba ma tuhumar Shu'ba ibn al-Hajjaj, ba ma tuhumar Yahya ibn Sa'id al-Qattan, ba ma tuhumar Abdurrahman ibn Mahdi, ba ma tuhumar Sufyan ibn Uyayna, ba ma tuhumar Abu Zur'at ar-Razi ko Abu Hatim ko al-Imam al-Bukhari ko Tirmidhi ko Ibn Majah da sauran waɗannan a'imma. Ba ma tuhumar cewa za su yi wa Annabi ƙarya da gangan. Ba wanda muke tuhuma. Mun san ba za su yi wa Annabi ƙarya da gangan ba, suna sani. To kuma abinda muke cewa shine dukan wani abu da aka ruwaito shi da salsala sahihiya ingantacciya, waɗannan mutanen suka ruwaito, babu wata illa da aka samu ta cewa an gane wani yayi kuskure kaza, ba a samu wannan ba. Kawai haka kawai wai mutum ya ce ai ba zai yarda cewa Annabi ya faɗa ba, ko ba zai rantse cewa Annabi ya faɗa ba. Dan me ba za ka rantse ba? Ni zan rantse. Ni zan rantse maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Na tabbata kuma anan za ku rantse cewa Annabi ya faɗi wannan, duk da cewa khabar ne garib, hadisi ne da hanyarsa guda ce. Umar ibn al-Khattab shi ya ruwaito shi, Alqama ibn Waqqas ya ruwaito shi daga Umar, Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi shi ya ruwaito shi daga Alqama, Yahya ibn Sa'id al-Ansari shi ya ruwaito shi daga Ibrahim. Daga nan ne kuma ya shiga yaɗuwa. Amma wannan silsila ita kadai ce, duk wata silsila da ba wanda bata inganta ba. Amma za mu rantse maka da Allah cewa Annabi ya faɗa, ko ba za mu yi kafara ba. Saboda haka cewa wai Alqur'ani ne kadai za a rantse Annabi ya faɗa, wannan magana ce da ba wanda ya taɓa takaita wannan akan Alqur'ani. Littafin a cikin littafin.